Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam, barka da wani.
To alhamdulillahi, a bakon da muke jira gashi nan ya shigo yanzu haka da kansa a cikin gidan, a cikin wannan shiri namu na wanda muka gaya muku cewa ɓangaren harkar wasan gargajiya, wanda da yawa muna son mu dinga samun kamar manya waɗanda suke kallon wannan wasa saboda ba da shawarwari akan harkar wasa da yadda zai ci gaba da kuma abubuwan da za a hango wanda za a gyara da kuma abubuwan da ya kamata a ba kowane ɓangare da shawari. A yau masu saurare za su so su ji da wa muke tare a wannan lokaci.
To da farko dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alhaji Ali wanda aka fi sani da
Na'am.
Ba mazaunin Gwagwalada Abuja.
To Alhaji Ali Gwagwalada, muna sauraron ka, duniya tana tare da mu a wannan lokaci. Alhaji Ali, barkanka da shigowa.
To barka ka ne Musbahu Kano da.
To alhamdulillahi Alhaji Ali, da yawa mutane dai wasu in sun ji wannan sunan sun san da wa muke tare, wasu kuma suna ji ana faɗa ba su san ko wane ne ba.
Gaskiya ne.
To Alhaji Ali dai, duba da cewa wasu sun san wannan suna, mutane za su zo su ji daga wani ɓangare kake a ɓangaren supporters.
A ni ba jamushe ne, arewa kowa sarki.
Arewa ba jamushe ne. Ba jamushe ba maja kenan ko da maja?
Eh?
Ba jamushe ba maja ko da maja?
Ina, ai mu ba ma maja, ina. Ba kowa ya san ba ma maja.
Eh. To Alhaji Ali, Masu sauraron mu za su zo su ji da me ka shigo cikin wannan gida namu mai albarka.
Ina, ai mu ba ma maja. To alhamdulillah Musbahu, yadda muka ga wannan lokaci lafiya, Allah ya gwada mana yammaci lafiya. Da farko abin da zan yi tsokaci a kan shi, akwai abu da ya faru da Ali Kanin Bello wannan sati, wanda wasu sun sani wasu ba su sani ba, irin gwagwarmayar da aka yi tun daga farko har zuwa faruwar abin yanzu.
Na'am.
To ka san shi abu in yanzu ya faru wani zai yi mishi gurguwar fahimta, saboda kowa ita rayuwa yana kowa yana da nashi ra'ayi.
Gaskiya ne.
Kan abin da ya faru da Ali Kanin Bello da shi da Dogon Magaji a Ogere.
Na'am.
Shi ne dai na farko.
Na'am.
To ina cikin waɗanda ni kira Ali Bello bayan ya hito midiya ya yi magana, ni ga maganganun da ya yi kamar sun ɗan saba ma ka'idodin magana, shugabanni su gabatar da hukunci kuma kai ka hito a matsayinka na wanda kake ƙarƙashin su ka saba ma magana su, sai ni nemi lambar shi na kira shi. Nace mishi, Ali Kanin Bello, ka gane ko waye? Ya ce a'a. Nace to ka ji sunana ne wani. Muka yi magana da shi akan cewa ya yi ƙoƙari don Allah idan aka yi hukunci ko da abu ya mai daɗi ko ba mai daɗi ba, ya yi ƙoƙari ya zanki toshe zuciya ce ba ko ba.
Na'am.
Muka je maganganu da shi masu kyau. Wallahi ba Allah ne ya yi godiya, babu wata sabon magana. Ni kaina ni ji daɗin irin yanayin maganganun da muka yi da shiya.
Na'am.
To amma daga baya kuma sai ya zo ya kasance wansa hakin safiya ta waye, sai ji ya fito kuma ya ɗan yi wasu maganganu na irin waɗanda kuma ba su dace ba. To daga nan sai na ce to wannan ba lalle yana iya jin maganar da mutum zai mai ba. Daga nan sai ni ƙyale wata ne shiru. Ni da ma dai na yi mishi nasiha ne, ina ganin kamar ita ce mafita.
Na'am.
To yanzu kaga abin da ya zo ya faru ɗin nan abu ne wanda ya zo an daɗe ana irin wannan gwagwarmaya. A matsayin mu na sapota waɗanda muke goyon bayan su, ba mu da abin da za mu musu illa.
Alhaji Ali, Ban katsi numfashin ka ba Alhaji Ali, da yawa wasu ba su san me yake faruwa ba. Akwai wani abu wanda ya faru ne bayan wancan ko yaya?
Eh, ai in kana shiga social media a misali, kaga dukan ku ko da ana wasu na yin fira da ku, amma in ko da wani yayi wata fira dan shi kaga in ka kula shi yake kafa kyamara gaba ne haka waya kenan yayi magana ɗin ta irin wanda yake ganin ta dace ya saki ko.
Na'am.
To abin da ya faru, ai ka san satin nan ranar Narba da daddare, ka san daga birnin Kebbi an turo kotu ta turo abin nan jami'an tsaro suka zo nan Kano domin su kama shi dangance da fita midiya da yake yana maganganu akan shugabanni ko?
Na'am, wato kamar dai ka ce an yi ƙararsa kenan.
To yawa, to kaga Yawwa, to kaga an kama shi a misali.
Na'am.
To da aka je da aka zo nan, wallahi ina maka tabbaci a matsayin shugabanninmu na Jamus da yake mutane ne masu adalci, tun daga kan shi shugaba Alhaji Baba Gambo yan kuza har ba ɗin shi Alhaji Baba Ma'azu Hadeja. Wallahi mutanen nan sun yi iya ƙoƙarin su na ganin cewa ba a tafi da shi ba, to amma saboda wasu daga ciki suka nuna sam hakan ba zai yi ba, masu suka nuna ma idan har ma suka yi wannan, to za su jaye daga tafiyarsu.
Alhaji Ali. Alhaji Ali. Alhaji Ali mai zinare, da yawa mutane, Alhaji Ali ke daga Gwagwalada, da yawa mutane za su zo su ji wa an ce an turo an kama Ali Kanin Bello, kamar misali ko su waye suka yi ƙararsa, shine mutane za su zo su ji matukun.
Eh, to yanzu a taƙaice dai waɗanda suka yi ƙarasa, ai kaga ya zama shine za a ce ƙungiya.
Na'am, wacce?
Ƙungiyar Jamus ta ƙasa.
Ok, Jamus ɗin kenan, kamar a ce shi ɗansu ne ɗan Ɗansu ne misali, shine wanda suka
Yawwa, shi ɗansu ne. Abin da yake musu na abin da yake yi na fitowa yana maganganu a kan shugabanni na rashin ladabi da biyayya haka a irin tarbiyyar mu ta malam Bahaushe, kaga ya saba ma ka'ida gaskiya. Don yanzu a matsayin shugaba, yanzu muna da shugaban ƙasa President Muhammad Bola Tinubu a misali. A matsayinka na ɗan ƙasa, ko kana da wata dama in ka ce ka fita ka zage shi ka kuma ka yi wasu maganganu a kan shi na rashin ladabi da biyayya. To kaga ko kai bai shi bai shi ba zai kalubalance ka ba, amma kai ka san magoya bayan shi za su kalubalance mu. Domin kaga ba tarbiyya ba ne ta mu, kuma ba abin da yake kawo maslaha ba ne ga zamantakewa. Idan dai ba za ka faɗi alkhairi ba, to kai shiru. To shine abin da ai yake faruwa. To yanzu kaga gajiya an kawo ƙarshen matsalar, an yi ƙoƙari na ganin cewa shi dai ya san shi namu ne, mu ma nashi ne.
Na'am. To yanzu dai Alhaji Ali, na fuskanci magana gabaki ɗaya, kamar misali a inda ka faɗa wanda cewa kamar ɗanku ne ya yi laifi, wato kuka ƙararsa kuma kuka sa masa, kuka ja masa kunne kenan.
Idan haka duk wani Yawwa, sannan kuma shi ya san ba ma san abin da zai same shi idan ba alkhairi ba. Mu ma duk kai ko shi ko wani ba, duka da Jamus, Gurmaɗa, Kudu, duka namu ne, duka yan wasa ne waɗanda suke yan ƙasa ɗaya, wasu karkar ne mu za mu ce, tunda dai ba ma yesu gaskiya. Ni dai ban haifa ba kamar misali a irin su, amma dai zan ce kan ne kuma yan ƙasa waɗanda muke goyon bayan abin da suke so. Ra'ayi ne ya kai ma, ba wai wani tasiri ga al'amarin ba.
Gaskiya ne. To Alhaji Ali, da yawa mutane za su ga cewa ya kamata a ce kafin a ce kun kai, me yasa ko a gida ba ku kamo shi kun hukunta shi kun masa bulala a cikin gida ba kafin a je ga can tukunna? Za a ga ɗanku ne.
Eh, to ka gane.
Kuma aka ga abu ya fito, abu na gida ne ake tunanin cewa za ku iya maganin abin a gida, kuma sai gashi har duniya ta ji cewa an turo tun daga wani guri an kama shi, kuma ɗanku an ce ba ma wani ba ne, misali abu ne naku ne na cikin gida wanda ya kamata a ce za ku kama shi ku masa hukunci a cikin gida, kuma sai gashi ya zamana an ce mun ji ka ce an turo an kama shi.
Ai ana yi. Ai Musbahu, kana ji, ban kashi ban kaci maganar ka ba.
Na'am.
Ai duk abin da ka ga ɗa da uba har sun kai a hukuma.
Na'am.
Ai kai ka san abin da ya fi ƙarfin uban.
To akwai abin da yake fi ƙarfin uba?
A ina bai ba, ba na gaya maka cewa tun lokacin abin da ya faru bagere da shi da Dogon Magaji ba, ni ne kira shi ta waya da kaina.
Na'am.
Na mishi nasiha, ya ansa nasihar da ni mishi a misali, ya amince kenan, ya yarda.
Eh, na'am.
Ni ina ganin na yi nasara akan nasihar da na mai, to kuma ya zo kuma ya ci gaba da abin da ya kai. To ai kaga ai iya gwargwado an yi, kuma ko ba ni ba, mutane da yawa gwargwado sun yi iya ƙoƙarin su na mishi nasiha. Shamalale nan ma kwanan nan ba a daɗe ba ya kira shi ta waya suka yi magana. Wallahi in ka ji zage-zagen da ya ma Shamalale da ni ji zage-zagen nan, ni dai a rayuwata ma kusan in ce ban ma taɓa jin irin wannan zage ba, dan ni ba na ma iya maimaita wannan zage. To kaga ba tarbiyya ba ce gaskiya.
Shi ma Shamalale ɗin a cikin gidan naku yake gabaki ɗaya?
Eh, Shamalale shi ne ake ce maka isan jama'a na ƙasa.
Na'am. To yanzu Alhaji Ali, wace shawara kake da ita, kuma wace mahanga ka hango wanda wannan lamari ko da an ce ya riga yanzu ya faru, wanda ba za a so ya ƙara faruwa ba misali?
Eh, ni shawarar da zan ba da yanzu ba ma shi ba, duka wani dan wasa ko kuma wani al'umma wanda yake cikin ƙasar Najeriya, mutane su sani Cewa zagin shugaba ba shine mafita ba.
Na'am.
Ko kuma duk inda aka ce mutum ya girme ka koda da sati ɗaya ko wata ɗaya, to ya kamata ka yi amfani da wannan girmamawa da ya kasance ka bashi respect ɗin shi na girman da Allah ya bashi, tunda ba kai ka bashi ba.
Haka ne.
To shi kuma a matsayin shi na wanda kake yake ƙarƙashin ka, sai kai ƙoƙari ka kiyaye mutuncin ka da shi, saboda girman ka shine mutuncin ka. To kaga gaskiya shugabannin suna iya ka ƙoƙarin su, kawai dai mabiya wasu ne sai mutum kaga yana biya ra'ayin rayuwa yana yadda ya ga dama, kuma haka gaskiya bai kamata ba.
To yanzu ya lamarin yake? Komai ya riga ya wuce ne ko kuma shi ainihin ɗan naku yanzu abin da yana hannunku ne?
A'a, yanzu ai an riga an nemi mutunci kuma da roƙo da alhorma irin yadda ya kamata, to sai muke ga a matsayin kuma namu ne. To kaga ba abu ne wanda ya kamata kuma a riƙe ba, dama dai shi wannan gargaɗi ne aka yi domin gyara gaba a misali, tun da dai an yi na baki, an yi na baki bai yi ba. To kaga yanzu magana tana ga hukuma kuma tana kotu, har yanzu tana nan. In ya bari ta ƙare, in bai bari ba ta ƙare ba, sai a koma.
Amma a zance na ji ka ce akwai shi ciyaman Alhaji Baba na in kuzo da mataimakinsa sun yi ta yin ƙoƙarin ka a tafi da shi, kuma sai da ya zamanto cewa an tafi da shi. To ya aka yi haka?
Kwarai ko.
Kuma mun ji to su ba sa cikin misali wayanda suka kai ƙarar tashi misali, ko kuma su ma dai suna daga ciki ne? Yanzu ka cewa sun yi ta ƙoƙarin a yi haƙuri ka a tafi da shi.
A'a, da aka zo aka kama shi ne yana nan Kano, ire-iren shi ɗan Liti, Mamman Bashir ɗan Liti mai gidan damben jihar Kano, kaga shi ya ne ya ta kiransu da dai sauran wasu mutane na waɗanda suka ganin suna da dama gare suka ta kiransu, suna roƙon su cewa dan Allah su yi haƙuri kada a tafi da abin nan, a gyara shi nan gida.
Na'am.
To shine akwai gidaje na ƙungiyoyi suka kawo wannan ƙorafin, suka nuna buƙatar cewa suna buƙatar a haka nan. Mutane suka yi turjiya da yawa, aka nuna cewa hakan ba zai yiwu ba tunda an riga an yi kuma hukunci ne na kotu. Su kansu ma waɗanda aka turo daga can suka nuna cewa ina ba za su yadda ba tunda an riga an aiko su akan sai sun kai, dan dama umarni ne daga kotu, to don haka su ba za su yanke wannan hukunci ba, sai dai an je can sun ka kai, to da hukuncin da wancan aka yi can su ba ruwan su, riga sun gama nasu.
Na'am. To Alhaji Ali, yanzu wani shiri kuka yi game da sauran 'yan wasa a gaba da irin wannan abu da ke faruwa?
A'a, shirin mu shine yanzu duk wani ɗan wasa abin da muke kira gare shi shine yayi ƙoƙari, ko ba shi ba, mutum ya gyara alaƙar shi da sapota, domin sapota ba abin walakantarwa ba ne kuma ba abin zagi ba ne, ba wai sai namu Jamus, a'a, duka ɓangarorin guda uku duka kowa ya ƙoƙari ya ba da mahimmancin shi akan abin da yake, saboda sai ka gyara mutuncin ka da mutane kake samun duk wani ci gaba. Amma in ka ce za ka rena mutane, kuma musamman waɗanda suke kake cin abinci gare su, to ci gaban ma da kake gani ko kana da shi zai wargaje, domin kana ɓata da mutane kamar kana lalatar da ci gaban ka ne.
To akwai shawarwari misali wanda da na ji kana a baya ka ce za ka bayar da su ɓangare ɓangare. Mun ji shawara yanzu da ka bayar a misali a ɓangaren 'yan wasa. A game da ku misali in ce sufota da na ƙananu da manya na ƙasa, wace irin shawara ita ma za ka ba da?
Eh to shawara kamar yadda ka ji na faɗi tun ita ce ne shawarar wannan ta cewa duka shagabannin namu da ɓangaren su sapota su yi ƙoƙari don Allah su zanki gyara mutuntakar su.
Na'am.
Mutuntaka ko ita ce ba wai ɗan wasa ya zo ya yi abu ba, mutum ya sa wata rashin fahimta ya ta faɗi irin maganganu waɗanda yake ganin su ne ra'ayin shi, ba zai dubi maslaha abin da aka yi sai dai ya dubi ra'ayin shi. To kaga irin wannan shi ma wani ƙalubale ne, haka tuka da walwala kenan. To don haka ni abin da nake kira ga shugabanni duka kudu, gurma da Jamus, a yi ƙoƙari na farko za a gyara alaƙar da take tsakaninmu da su 'yan wasa, su kuma 'yan wasa su yi ƙoƙari su zanki ba da girman su, su zanki ba da girma ga shugabannin su, domin duk wani hanya ce ta cin abinci a misali. Ka san ita rayuwa kowa da inda Allah ɗora shi ya ci abinci.
Haka ne.
To don haka ka yi ƙoƙari Allah ɗora ga hanyar da kake cin abinci, to gyarawa za ka zanki ba ɓanna ba, amma lokacin da kace ka fuskanci ɓanna to babu wani ci gaba sai dai komawa baya.
Gaskiya ne. To Alhaji, na'am.
Yanzu ka ga in ka tsaya ka duba, in baka manta ba, bara ni da kaina ni ce maka wannan Ramadan maganar da ma ban taɓa bayyanawa ba ce.
Na'am.
Sai ya nemi aure tun daga kan sadaki har lefe zai yi mishi a misali. Shin ba ƙauna ce ta kawo haka nan ba?
Haka ne.
Eh, to kaga ko kwanan baya sai da na kira shi, na bincike shi akan wanne, ya ce mini to gaskiya akwai gidan shi yan gyare-gyare yake, shi ne kawai abin da ya rage mishi yanzu. Eh, yanzu haka ma zan duk da na kasan na cin jiya na maka magana kai, to in muka ga magana nan zan tura ma 50,000 ka kira shi sai ka bashi.
Na'am, to Allah saka da alkhairi, gaskiya ne. To misali a Alhaji Ali, kamar yadda duniya yanzu take tare da mu da ku gabaki ɗaya, take tare da mu da kai gabaki ɗaya a wannan gidan TV namu. Da yawa ana cewa kamar su supporter na ƙasa gabaki ɗaya ya kamata a ce a samu wani good relation da ku da ƙungiyoyin dambe da kuma 'yan wasa, ya zama cewa an samu bakin ku yana zuwa ɗaya baya bambanta. Ya za a yi a samu wannan damar, ko kuma ba mu san dai shirin da kuke yi ba?
Wato abin da yake faruwa mu zuba ka ga ban yi taɓa wannan magana ba, amma tun da ka kawo ta zan taɓo ta. Mahi yawancin shugabanni waɗanda suke harkar gidan dambe ɗin suna sa son zuciya tsakaninsu. Son zuciya kuma shine wani in ɗan wasa na gidan shi baya da ra'ayin je gidan wani.
Ok, a kansu kenan su masu gidajen dama a kan kansu suke sa son zuciya kenan.
Yawwa, ka gane, ashe kankane su suke sa son zuciya. Za ka ga wani ɗan wasa na gidan shi, musamman yana lokaci, baya son ya je gidan wani. To kaga shi wannan shi ake kira son zuciya. To yanzu kuma ko baya ga haka, kamar misali yanzu kana ra'ayin ɗan wasa yana lokaci yana gidanka, ko ma baka ra'ayin shi yana gidanka, idan ka ji shi yana wasu maganganu na irin waɗanda ka san cewa ba su dace ba, dan duk abin da ka ga ya faru kan wani to zai iya faruwa kanka a misali. To sai ka yi ƙoƙari sai ka yi mishi magana a matsayin wanda yake gidanka. Ai naka ne tun da gidanka yake. Kamin ma wani mai magana, kai kana kusa da shi za ka yi mishi magana, wani abin da kake yi ka yi ƙoƙari ka gyara, bai dace ba, kaza kaza. To zai ji daɗin wannan shawarar da kake ba shi, ba wai sai ya yi abu ko kuma ya sayar da ya ga dama kuma ka zura mai ido. Kai iya kakka da shi yanzu ya buga dambe gidanka, kana ganin shi ne ra'ayinka, ba wai ya gyara al'amarin shi alaƙa shi da mutanen da suke sapota ɗin shi, masoyan shi.
Gaskiya ne. To Alhaji Ali, ya ku alaƙar ku take misali da su wayannan masu gidajen dambe?
A mu alaƙar mu tsakani da Allah da mu da su, in dai dan da mu da su ne, alaƙar mu mai kyau ce. Alaƙar mu mai kyau ce, mu duka ba ƙungiyoyi ba mu da matsala alaƙa da mu da su, saboda mu akwai mutunci tsakanin mu da su. Muna iya kiran su ta waya mu ce ga su yi, su ma za su iya kira mu ce su ce ga buƙata, kuma mu ma za mu yi. To kaga mu in dai tsakanin mu da su ne, to ba mu da matsala da su, alaƙa kamar yadda muke da su junan su. Da ina maka tabbaci duk wasu matsalolin da ma ake samu za a same su ba.
Gaskiya ne. To Alhaji Ali, godiya muke da wannan dama da ka ba mu kuma ka shigo cikin wannan gidan TV namu wanda aka tattauna da kai, kai ma ka ba da wannan shawarwari. A me batunka na ƙarshe?
Eh, batuna na ƙarshe, da farko Ubangiji yadda muka ga wannan lokaci lafiya, Allah ya gwada mana yammaci lafiya, kuma aljanna muke cikin wannan rana Allah ya sada mu da shi. Ne mu kowa fatan alkhairi. Suna na Alhaji Ali Usman wanda aka fi sani da Alhaji Ali Mai Zinari.
To masu sauraron mu da kallon mu, kun ji mu da babban spota, wato shi ma daga ɓangaren Jamus, wato Alhaji Ali Mai Zinari kenan, wanda muka tattauna da shi Gwagwalada, wanda muka tattauna da shi da shawarwari nasa da ya bayar akan ɓangaren harkar wasan gargajiya da kuma abu da ya faru wanda yanzu muka ji daga bakinsa na wato ɓangaren wato shi Ali Kanin Bello. Masu kallon mu, bara mu ji wato kaɗan shi ma daga bakin shi ciyaman wato na ita Jamus ɗin ga baki ɗaya, ba mana in kuzo, bayan wannan tattaunawa tamu da Alhaji Ali Mai Zinare, wanda shi ma za mu ji menene yake faruwa. Bari mu kirawo shi ciyaman mu gani shi ma ko Allah zai sa za mu same shi mu ji a cikin wannan abu da yake faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haji Ma'aza Hadeja, muna tare da kai kai tsaye.
To, Musawahu Kano, kana lafiya a gida a gari?
Lafiya lau. Mun nemi ciyaman ɗinka, wato Alhaji Muhammadu ba mana yan kuzo, wanda Ma mun ji wayar tana ta ringi, ba mu same shi ba, saboda yanzu haka muna tattaunawa da Alhaji Ali Mai Zinare ne, wanda mun gama tattaunawa da shi muka ce to bari mu dan tabo shi ma ciyaman mu ji ta bakinsa. Dai da Alhaji Ali Mai Zinare mun tattauna da shi cewa akan wannan abu da yake faruwa na shi Sarki Ali Kanin Bello, wanda aka ce abu ne na gida wanda ya faru. To shi ne muke so mu ji wato ƙarin bayani daga bakin ciyaman. To ba mu samu ciyaman, amma ga bayis ciyaman na Jamus, Alhaji Ma'aza Hadeja. Ko me Alhaji Ma'aza Hadeja zai ce da wannan abu da ya faru na Ali Kanin Bello, wanda yanzu muka tattauna hira a kai da mu da shi ainihin?
Musubawu Kano, salamu alaikum.
Duniya tana jin mu kai tsaye, na'am.
To, suna na Alhaji Ma'azu Hadeja, ba ciyaman na jama'a. Wannan gaskiya ne, amma kuma da ya ci a ce ciyaman ɗina aka samu domin a ce an sami balansin ɗin magana, domin ka san duk abin da za a yi magana shugaba ya yi tasa, domin yana da abin da zai faɗa fiye da ni. Ya san abu da yawa.
To ai mun nemi
Mutum da kusan bana gari abubuwan suka faru.
Gaskiya ne.
Amma dai abin da ya faru sai dai in ce to Ubangiji Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kiyaye gaba. Ka san harkar rayuwa, duk abin da Allah ya kaddara sai ya samu ɗan adam, babu wani mahalukin da ya kawar da shi. Amma to matsala ta riga ta faru, kuma an sami fahimtar juna, kuma muna fata Allah ya daɗa karewa, kuma Allah ya kiyaye
Alhaji Ma'aza Hadeja, kafin ka ce wani abu, a hirar da muke da shi Alhaji Ali Mai Zinare ya ce tsakanin Alhaji Ma'aza Hadeja da shi ciyaman Baba na Yan Kuzo kuna ta ƙoƙarin cewa tun kafin a tafi ya kai ga rufe Ali Kanin Bello kuna ta ƙoƙarin hanawa. Ya ce kun iya ƙoƙarin ku, na'am.
Tun a garin Kano Da matsalar ba fama da gumi ta mutu. To ka san haka idan ka mutane magoya baya, wannan kaza, wannan ce kaza, amma da mun ƙoƙari da ɗan kasa muka yi ta maganganu a lokacin abin bai kai haka ba, muna ƙoƙarin wutar ta mutu. Har ma muka yi maganganu da su, aka ce an kare maganan nan da mutu. To kuma daga ƙarshe dai ni kai na wallahi Allah masani, ban san kuma yanda abubuwa suka rikice suka zama haka ba.
An ce abin naku ne na cikin gida ga baki ɗaya.
A wannan abin cikin gida ne, kuma cikin gida mun fahimci junanmu, ko muna ta addu'a Allah ya kiyaye, ba gidanmu ma gidan wasu ma muna fata kar irin haka ta faru.
To Alhaji Ma'azu, ana tuna Ana ganin cewa wai da kafin ma a je ga wannan tunda ɗanku ne, ku kamo shi ku zane shi da bulala ku yi ma faɗa akan abin, kuma sai aka ji cewa abin a gida kun kasa sulhunta abin har ya fita ya tafi nesa nesa.
Ba ma so gidan wasu. Wallahi ka san abu an kaddara ta zo, babu yadda za ka yi a gidanka, za ka zo ka yi wani abun da in ka yi za ka ga kan cewar kana tunanin ka yi shi ka tsawatarwa da ɗanka da sauransu, amma ɗanka zai ji maganganunka kuma ya da ita. Shi Alƙalin Bello ɗanmu ne, yana jin maganar mu, yana yaɗa da mu. Kaddara dai kawai wannan abubuwa sun faru, amma shi kansa Ali an aka yi mar magana zai ɗauka, musamman ni da nake ma magana na mar magana, Ali da yawa yana ɗauka, kuma muna abu da yawa da shi. To amma dai kaddara an ta zo, babu abin da za a ce dai a ce Allah kiyaye gaba. Kuma magoya baya duk su yi haƙuri, wannan matsala da ta faru ta Allah ya so kuma haka Allah ya shirya. Domin ita kaddara an ta zo, duk matakin abin da za ka shiga, ko na daɗi ko na wahala, wallahi sai abin ya faru gare ka.
Gaskiya ne.
Wannan shine abin da ya faru kawai. Wallahi shine wannan.
To shikenan, Alhaji Ma'azu Hadiza, ba dai mu matsa da tambaya ba, saboda ka ce da dai ciyawa ɗin aka samu da abin ya fi.
Saboda haka- Eh, da ka san yana da bayanin da ni ba ni da shi gaskiya.
Eh, gaskiya ne. To ba matsala, in Allah da za mu yi ta ƙoƙari ko da nan gaban
Amma muna ba mutane wanda abin nan aka bata musu, muna ba su haƙuri, kuma ita harkar rayuwa ce. Kana shugabanci, wani abu za ka yi shi tunanin ka yi daidai, wani ya ga ba kamar daidai ba, wani kuma ya ga ka yi mar daidai.
Alhaji Ma'azu Hadeja.
Amma dai muna ba da haƙuri ga dukkan magoya baya.
Alhaji Ma'azu Hadeja, da yawa mutane za su ga cewa Jamus inda kuke da yawa jihohi jihohi kuna da mukamai a jihohi, kowane jihohi kuna da shugabanni na wayannan mukamai. To a wani A wani korafi kamar su shugabanni na ku na Kano, wasu wanda suke daga ciki suna cewa ma su ba su san ma abin da ya faru ba, sai ji kawai suka yi an ce a'a, a zo a yi wannan kamu a tafi da shi.
Wannan haka ne.
To ba ku sanar da su shugabancin misali na Kano ba abin ya faru, ko kuma dai abin ne ya zo ta sama ga baki ɗaya?
Ai shi yasa na ce ma wannan sauran bayani mafi yawa idan aka tambayi ciyaman za a samu. Ni kaina wani abun bayan da cikakken bayani a kansa, kada in faɗi abin da yake zan wuce ƙa'ida ko in wuce in yi riga malam masallaci in faɗi abin da ba shi ba ne. Zan iya ƙarawa ko in rage in na faɗi abin da ba shi ba ne.
Gaskiya ne. To shikenan, ciyaman, ba su ciyaman kenan kuka ji tattaunawa mu da shi Alhaji Ma'aza Hadeja na Jamus. Wato mun nemi lambar wayar shi ciyaman, wato wanda tana ta ringi kamar yadda kuka ji ba mu samu ba, amma yanzu kun ji tattaunawa mu da Alhaji Ali Mai Zinare, kuma kun ji wato sharhi kaɗan daga ciki da shi wato vice chairman na Jamus Alhaji Ma'aza Hadeja kenan shi ma yayi. Kuma Allah da muna nan gaba za mu ɗan bi shi chairman ɗin mu ji shi kuma abin da yake faruwa. Vice chairman, mun gode Alhaji Ma'aza Hadeja.
Ina godiya, kuma ina ba sauran jama'a wanda sai ga an yi ba daidai ba, ina ba su haƙuri. Su yi haƙuri ga harkar rayuwa ce, wani lokaci abu yana faruwa, wani abun sai ya faru in na gyara daga nan sai gyara, wani abun sai an ɓata shi kuma sai a samu gyara daga nan, an gane wannan matsalar an wuce layin. Insha Allah.
To shikenan, mun gode, Allah saka da wato dai dan su ne kaza kaza da sauransu. To mu ne muku fatan alkhairi masu kallon mu da sauraron mu. Ni da na shirya wannan shiri na gabatar, ni Musbahu Kano YouTube, muna tare da ku kuma muna muku fatan alkhairi. Kar ku manta muna sai da maganin sanyi, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma kamar yadda muka saba muke gaya muku. Duka mai son wa'annan magunguna a faɗin Najeriya ko in ce a duniya, in Allah da in yabi sauran ƙasashe da suke, zai iya samun wannan magani namu in Allah ya so da. Maganin mu ya isa ƙasa wato ta wato Senegal gurin Alhaji Isa kamar yadda kuka sani. Sannan kuma maganinmu ya isa wato ƙasar Libya gurin Abdul Babban Yaro. Sannan maganinmu yana Saudiya gurin Alhaji Usman da ke ƙasar Saudiya shi ma idan Allah ya so da. Idan kuma ka juyo ka dawo wato nan Najeriya, in Allah ya so da, akwai maganinmu a jihohi da dama. Duk dai garin da kake, in Allah da idan ka neme mu a waya za mu iya kiran ka, za ka iya kira mu mu tura ma lamba wayar da za ka karɓi wannan magani namu. To mun gode, Allah saka da alkhairi Alhaji Ali, mun gode, Allah saka.
Ok, to masha Allah.